Waɗanda suka tsananta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bayyane a fili farkon da'awar musulunci akwai Abu Lahab, wato baffansa, akwai kuma Abu Jahil, sai Walid ibn Mughira da Uqbatu ibn Abu Mu'aidi da sauransu. Masana tarihi sun rawaito cewa akwai wata rana da Uqbatu ibn Abu Mu'aidi da rana ya taho ta bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shaƙe shi. Shaƙewa irin mai tsanani. Aka rasa wanda zai kawo ɗauki har sai da Sayyidina Abubakar Sadiq, Allah ya ƙara masa yadda, ya je ya ture Uqbatu ibn Abu Mu'aidi, wanda masana tarihi suka rawaito cewa har sai da ya faɗi ƙasa sakamakon ture shi da Sayyidina Abubakar Sadiq ya yi. Hakanan wata rana an ɗora Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumbin raƙumi a cike da kashin raƙumi a bayan wuyarsa yayin da ya sujjada yana sallah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai ɗago ba har sai da ‘'yarsa Fatimatu Zahra'u, Allah ya ƙara mata yadda, ta zo ta janye wannan ƙazantar da hannunta, sannan farin jakada ya miƙe ya ci gaba da sallarsa. Duk a cikin halin da kafiran Makka suka nuna farin jakada, akwai wata rana da Abu Jahil ya ritsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gefen ɗakin Ka'aba. Ya yi ta munanan kalamai a kansa tare da aibantawa. Labari ya kai wa baffansa jarumi Hamza ibn Abdul Muttalib. Hankalinsa ya tashi, kuma ransa ya ɓaci, ya je inda Abu Jahil yake ya fuskance shi, ya masa ba daɗi, wanda silar hakan ne ya sa ya musulunta. A haka dai ɗaya bayan ɗaya aka ringa samun muhimman mutane kuma jarumai suna shigowa addinin musulunci, irin su Umar bin Khattab da dai sauransu. Kuma musulunta irin waɗannan mutanen muhimmai sai ya kawo canji mai amfani wajen ci gaba da yaɗa addinin musulunci, wanda hakan ya matuƙar tada hankalin kafiran Makka. A wannan gaɓar zan ja birki na tsaya a littafin da nake karanta na tarihin farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ni Sadiqat Aisha Umar Mai Malari na rubuta. Ina muku fatan alkhairi a koda yaushe a kuma duk inda kuke a faɗin duniya.